Kai, kai!
La ha'ila
Jafaru! Sato ta, wato yadda ka sato za gudu?
Babu, wanki za mu kai.
Wanki? In kun ga wanki.
Damuna tai ta ce min lallai ilalla sai mun je ta kai wanki.
Zan wanke wannan duhun da ke zuciyarka. Idan dai har za ka je ka sato ƴata, to ina tabbatar maka daga yau in aka ce ka sake wani ba za ka yi ba. Jama'a ga kwarto!
Jama'a ga kwarto ihu!
Eh, yawwa.
Jama'a ga kwarto!
Kwarto!
Jama'a ga kwarto!
Eh, mu je.
Kwarto!
A taimake mu ga kwarto!
Jama'a gaddi!
A taimake mu ga kwarto!
Ihu gaddi! Gaddi! A taimake mu gaddi!
Eh, bari mu ga kwarto.
Gaddi!
Mu zagaya, eh, mu je.
Jama'a a taimake mu. Allah ya Allah ya Allah, haɗa kan mu Afirka mu so juna. Allah ya Allah, haɗa kan mu Afirka mu so juna. Allah ya Allah ya Allah, haɗa kan mu Afirka mu so juna. Amin wa alaikum.
Dama har yanzu kana cikin garin nan baka tashi ba, abin da aka gaya ma baka yi ba.
Wai dan Allah dan Annabi in tambaye ka, wannan wace irin rayuwa ce? Eh, ku tsangwame ni, ku takura mun, ku hana ni sakat a rayuwata. Eh, ba kyau fa muzanta fa mutum fa, ba kyau muzanta dan adam, ba kyau kulle mun ka riƙa nufin dan uwanka da sharri, ba kyau fa. Mutum fa ya kiyaye Allah fa. Allah ba abun wasa bane, na rantse da Allah za a je a tarar da Allah, wallahi tallahi Allah ba abun wasa bane.
Allah sarki, ka san da ke wani lokaci haka kurin sai ka ji iya zance barkatai. Kai baka jin gaya ma ko kai ne Jafar balbalin bala'i wancan, to ni ba shakkarsa nake ba. Sanda ina damba mun kara da shi ya fi so 100, balle kai ma da ka zo a ƙarshen zamani, kuma tashi daga garin nan tilas. Tilas.
Ebola kai ka bige shi.
A kai wannan duk.
Kai kuma waye?
Ni mai gari ya turo mu mu tabbatar mai da cewa ka tashi ne ko kana nan.
Ƙara kai na san ka ma, kai ne ma ban sani ba. To dan Allah ina so in tambaye ka wani abu guda ɗaya. To ni idan ban tayi daga garin ba me za a yi min?
Dole fa. Wannan fa zance gaskiya ne fa, sai ka tashi daga garin nan kuma ko me kake takama da shi. Dan haka yanzu ma so nake ka tattaro kayan ka fice.
Ina ce dai ni dan Najeriya ne ko? Indijin ɗina na nan Kano ne ko? Na Dala ko? Haka ne. In ban tashi ba sai a yi min me?
Mu ai baka yi saka ce Laraban Uganda bane mu. Ba za dai ka tashi ba, ko?
Na ce ba zan tashi ba.
Ba za ka tashi ba ko?
Ba zan tashi ba, na ce ba zan tashi ba.
Tashin ne dai ba za Tashin ne ba za ka Allah sarki.
Na ce ba zan tashi ba. Ba zan tashi ba. Zan tashi ba. Ba zan tashi ba. Ba zan tashi ba. Na ce ba zan tashi ba. An sako ni a gaba. In dai za ka faɗi gaskiya a rayuwa ba mai ƙaunar ka sai dai Allah. Kuma mai gaskiya yana tare da Allah. Allah ka goya mana baya. Allah ka hane mu da yin sharri. Allah idan mun taho za mu sharri, Allah ka juyar da sharrin ya zama alkhairi. Binta! Binta! Haba Binta! Haba Binta!
Wai ya zaka dinga bina a titi ne?
In ban bi ki ba Binta!
Ba na son irin wannan.
Idan ban bi ki ba wa zan bi?
Da ka san kana so na ka sake ni? Ai da kana so na ba za ka sake ni in fito titi ba.
Haba Binta! Ki sa ni in ta tsalle ina binki, ina alaramma a cikin garin nan Binta. Kwanan nan ake so a yi min naɗin limamin masallacin Juma'a na nan kwanar Amadiya. Haba Binta! A ce ki je ki kai niƙa da kanki duk ga yara, kuma ba ma wannan ba, ki zo ki sha jan baki ki sha gazal da aure a kanki.
A da ba? Ni yanzu mata aure ce? Ai ni yanzu ba ni da auren kowa a kaina. Ba dole in fita ba?
Ni mijinki ne, har yanzu ina sa ran za ki koma, ban sake ki saki uku ba kuma biki idda ba. Ya kamata mutane fa mu fahimci Allah fa. Mun bar Allah, mun bar dokokin Allah. Shi yasa dole mu sha wahala, dole mu jigata, dole mu ga abubuwa sun yi, dole shinkafa ta tashi. Rayuwa a yanzu shinkafa kaɗai ta ishe mu, me isa mun bar Allah. Amfanin noma sai mun shuka sai ya mutu.
Sai mun yi abubuwa na ci gaba sai ya lalace. Me yasa mun bar Allah? Shi yasa Allah ya ban mu da kanmu.
In wani ya gani ya ce yana so na, aure muke da kai yanzu? Da ne muka yi aure da kai, kafin ka sake ni me ban maka ba?
Ba ruwanki da addini. Ba ruwanki da addini.
Ai na nuna.
To bari in gaya miki, fa yaqimu lahu sirran fa yakuna alaniyatan aula.
Ni fa kaga tafiya zan yi.
Ina?
Gidanmu.
Binta, ki taimaki rayuwata.
Haba, wani irin abu ne wannan? Sai mutane su ɗauka wani abun ne maka aika tsuguna min.
Eh, ni dai ki taimake ni.
A'a, tashi.
Eh?
Tashi mu yi magana. Amma kuma idan baka manta ba, lokacin da ka sake ni irin wannan durƙusan ne maka. Kuma irin haƙurin da kake bani a yanzu ci ne maka. Me yasa baka haƙura ba lokacin?
Kaddara ce, shedan ne ya mun rawani.
Da shedan ɗin ya sa ka, me yasa a lokacin baka yi masa addu'a ba? Ai kai malami ne.
Ni ba malami bane, almajiri ne ni, almajiri ne mai neman sani ne ni. Ban san komai ba, ina neman sani har yau. Yanzu ina so mu shiga gidanku in je in samu mahaifanki in musu magana.
Sai dai ka tsaya daga waje, amma ba dai ka shiga gidanmu ba. Gidanmu gidan matan aure ne. Da ne kuma kake da hurumin shiga gidanmu, amma ba yanzu ba. Mu je dai ka tsaya a ƙofar gida amma ka sallama da masu gidan. Ka gaya musu.
To mu je. Mu je. Allah ka raba mu da aikin da na sani. Allah ka raba mu da aikin da na sani. Yasa ake cewa rayuwa duk abin da mutum zai idan hankali ya gushe kar ya yarda tunani ya ƙwace.
Wato abin da yasa na kira ka Jafaru kan magana ce ta tsakaninka da ita Farida. Hakika tunda aka yi abin nan, aka yi sakin nan, har ya zuwa yau ɗin nan da nake maka zance, kullum aka juya Farida da kai take kwana, da kai take tashi a zuciyarta da bakinta. To gaskiya ni na hasala da ta gaya min sakin, amma ni yanzu ya koma a gidan ni kaɗai ne na rage bana goyon bayan wannan al'amari. Daga kai har Faridan kun nace wa juna, ka zo biko na kore ka, kai abin ta kai ga kana neman ka ɗauki Farida ta bi ka ba tare da izini na ba. To ni ma ɗin na haƙura na dawo na zauna mun yi karatun ta natsu da ita mahaifiyarta, mun samu fahimtar juna. Tun mahaifiyar tana goyon bayana, ka san tsakanin ya mace da uwa sai Allah. Sun samu fahimtar juna, yanzu har an koma ita uwar ita ce suke lallaɓa na a haƙura a koma. To ni ma ɗin ta kai ga dole in haƙura.
Alhamdulillah.
Dama ni abin da ya ɓata min rai, a ce Jafar da saninka da iliminka ka riƙa dukan mace kana aibanta ta kana zaginta, da saninka da iliminka, wannan shine da wannan shine ba zan ɗauka.
Shi sha'anin rayuwa da ka gan shi baba, duk mutumin da ya yi imani da Allah da ranar lahira kuma ya yi fana'i da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to sai Allah ya jarabce shi sannan ya zama mumini. To ni kaina ba a san raina wannan abu ya faru ba, ƙaddara ce, amma na jingina ta da tsautsai, kuma insha Allahu ta'ala ba za a ƙara samuna da makamancin irin wannan ba. Wani ma in na ga zai yi ko ya daki matarsa ko ya zage ta, zan tunatar da shi cewa ba abu bane mai kyau.
Ka dai kiyaye. Ni dama inda hankali na yake tashi da farko ita abin da yarinyar ta faɗi, to shine nake ganin abin ba zai yiwu. Ashe daga baya ma na gane kaman ɓacin rai ne, saboda farko da ta zo camun ta yi saki uku ne.
A'a, a sha ai saki ɗaya ne mata. Eh, da ajami ne na rubutun ba su fahimta ba ne ai.
To ba komai, don Allah don Annabi ka kiyaye. Kuma abin da yake yawan haɗa mace da mijinta shine rashin abin tasarrufi.
Kwarai.
Dan abin da za a motsa a gidan abin nan, duk sanda mace za ta buƙaci wani abu, kawo ba ni ba ni ɗin nan, kai kuma babu, to idan ba a kai zuciya nesa ba an dinga rigima kenan tsakanin matar da miji.
Haka ne.
To ya za a yi a kauce ma wannan? Sai ka samu wani ta hanya baya ga wannan malinta, sai ka samu wata hanyar da wani abin zai riƙa shiga hannunka, To sannan sai ga an zauna lafiya ba mai jin kanku.
A'a, ina tun dai da rijiya ta bakin kasuwa wadda ɗan waziri ya bani nake ta jijjiga nan ta burtsatse, to wadda ake bada kwandala 10. To sai kuma ka san mutane, wani yana da tunanin duk abin da zai fito daga bakinsa ya faɗi alkhairi, wani kuma bayi da tunanin ya faɗi alkhairi sai sharri. To al'umma suna manta shi fa sharri ɗan aike ne, idan ka aika shi zai je idawo. Haka alkhairi ɗan aike ne, in ka aika shi zai je idawo. To aka ƙwace wannan rijiya. To tun daga wannan lokacin zan ɗan shigan musu da tsire, zan ɗan shigan musu haka da balangu, tsiran koda, kifi haka, a ɗan yi musu ɗan cefane mai kyau. To sai abubuwa sai ya rincaɓe, bana komai.
Amma ni ban yin goyi bayan wannan rijiyar ba, ai ta masallaci ce, ai kuɗin ai na masallaci ne aka abin nan. Yanzu abin da zamu yi, ni zan baka kuɗi ₦200,000 ka jajari.
Na'am.
Eh, ₦100,000 jajari, saboda ko babu komai.